Zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, wadda ake ganin kamar ana neman ta nuna ƙabilanci ko son kai ko kuma ƙoƙari na daƙile 'yancin da wasu daga cikin jam'iyyun hamayya suke da shi na yin al'amuransu na yau da kullum. Bari mu leƙa Jamhuriyar Nijar da a baya-bayan nan ake magana cewar shugaban yana ƙoƙarin ganin yadda zai ciyar da rayuwar al'umma gaba, a daidai gaɓar da ku kuke ganin cewar kamata ya yi ya fara gyara laifin da ya yi na abin da kuke ganin ya yi muku da ba daidai ba na kama shi tsohon shugaban ƙasar ko hamɓararren shugaban ƙasar Malam Muhammadu Bazoum. Ban san ya kake ganin abubuwan da yake yi yunƙurin ganin zai yi na ciyar da wannan jamhuriya ta Nijar gaba ba.
To, abin da ya sa shi Tchiani a tarihin Nijar babu shugaban ƙasar da ya cutar da 'yan Nijar, ya cutar da Nijar irin Tchiani. Babu wannan ya ci amana al'umma, ya ci amanar demokuraɗiyya, ya mata yankan kunkulun bala irin Tchiani. Babu mutumin da isa 'yan Nijar a cikin wahala da baƙin talauci da kama karya irin Tchiani a tarihin Nijar, ba a taɓa yi ba. Mutum ne saboda buƙatar kansa ba abin da ba zai yi ba. Kuma ya iya yaudara kala-kala. Su kuma wasu daga cikin 'yan Nijar, saboda rashin wayewa, sun yarda abin da yake faɗi duk gaskiya ne, kuma wallahi ba gaskiya ba ne, ƙarya yake faɗi. Yanzu kullum abin da yake buge su ya ce na raba kanmu da Faransa. Mun yi kaza da Faransa, mun yi kaza da Faransa. To idan kai ba sha-sha-sha ba ne, hankakan takara, ka zo ka ce Tchiani ya raba Nijar da Faransa, kai ka san ƙarya yake yi. Ka san kawai ya mai da mutanen wasu irin shaka tafi ne yake faɗa musu haka. Tchiani bai da kuɗin kansa, saifa yake kashewa. Tchiani tattalin arzikinsa gaba ɗaya ina Faransa. Rayuwar Nijar gaba ɗaya kashi 70 da wani abu tana Faransa. Amma har yanzu saboda sakare ne ikan faɗa wa sakararru 'yan uwansa 'yan Nijar waɗanda ba su da wayewa cewa yau ya rabu da Faransa. Ai ba yadda za a yi ka rabu da Faransa a yanzu. Saboda komai naka, duk mutumin da ya riƙe maka tattalin arziki yake juya shi yadda ya ga dama, to ai kusan shine mai rabin ƙasa. Kai dan kana shugaba ne kawai za ka iya ba da umarni kaza kaza, amma umarnin ƙarƙashin ƙasa su ne suke bayarwa. Tchiani ya ci amanar mutanen Nijar, ya ci amanar demokuraɗiyya, sannan ya ci amanar Tanja. Sannan bayan ya ci amanar Tanja, sannan kuma ya zo ya ci amanar Bazoum. Duk amanar waɗannan mutum biyu babu wacce bai ci ba.
To shi ne daren gamin Tanja da lokacin da ya yi mulki ba a yi ma wannan
A lokacin da ya yi mulkin ba ya ma juyin mulkin ba, akwai makirci da ya shirya da dan ya karɓi ƙasar. Kuma mutane da yawa suna zargin bakin su ɗaya da Tanja ɗin. Aka yi wa mai girma Bazoum juyin mulki. Kuma duniya tana son Bazoum, mutanen Nijar masu hankali da ilimi suna son Bazoum, mutanen Nijar waɗanda suke da tunani, 'yan kasuwa, mutanen kirki suna son Bazoum, mutanen gwamnati suna son Bazoum, 'yan makaranta suna son Bazoum, malamai suna son Bazoum, talakawa suna son Bazoum. Amma wannan saboda gafalallen shugaba ne, shugaban da bai da basira da ƙiƙi, ya waye gari izo i tankwaɓe wa mutanen Nijar wannan alherin da yake hannun Bazoum. To da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, Bazoum Allah ne yake tsare shi, kuma Allah zai sallame shi ko ka yadda ko baka yadda ba. Kuma Nijar za ta ci gaba, ko a tare da kai na san babu ci gaba. Amma insha Allah yadda kai juyin mulki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a yi maka juyin mulki. Juyin mulkin da ba za ka iya yin komai ba. Kai ma ka ɗanɗana ka ji kamata dinu ta dano. Wannan shine muke fata, kuma dukkan sharri da masifar da ka ja mutanen Nijar, Allah Ubangiji ya koma maka da ita kanka. Saboda ci gaban mutanen Nijar ka daƙile shi, rayuwar mutanen Nijar ka daƙile ta, alherin mutanen Nijar ka daƙile shi, kasuwancin mutanen Nijar ka daƙile su. To muna roƙon Allah kai ma ya daƙile rayuwarka, ya hana ka kwanciyar hankali.
Amma kwamanda, misali, kalli yadda ko a Najeriya kuke cewar shigowar wasu ƙasashe irin su Amurka, su Faransa ba daidai ba ne domin suna janye tattalin arzikin Najeriya. Can kuma ya ce ya kori Faransa, ya kori wasu ƙasashe domin suna janye tattalin arzikin A Nijar ɗin. Misali, hakan shi ma ɗin har yanzu bata sauya zani ba, yayi laifi kenan?
A ba ya yi laifi ba ne. Mu ma Najeriya ai ba kai barin gaya ma, duk ɗan Afirka, kowace ƙasa a Afirka ba ta huce zaluncin sauran ƙasashen waje ba. Ina gaya maka gaskiya. Duk muna da shugabannin, amma ba su ne suke faɗa a ji ba. Su waɗancan ƙasashen su suke faɗa a ji, kuma su suke sace mana dukiya daga mu har Laraba sun mai da Musa karkaru. Don haka sai dai nan gaba matasa da suke tasowa masu kishin ƙasa ya zama cewa sun taimaki ƙasarsu. Amma Bazoum, ina tabbatar maka, Bazoum alheri ne ga mutanen Nijar, Bazoum alheri ne ga ƙasashen Afirka, kuma alheri ne ga Musulunci, alheri ne ga waɗanda suke Kiristoci. Don haka ina tabbatar maka cewa Tchiani ba zai gama lafiya ba. Inda Allah ya jarrabu mutanen Nijar, isa su cikin halin kaka na kayi, ijefa yaransu, ijefa kasuwancinsu, ijefa ma'amalarsu, shi ma Ubangiji ba zai bashi ya zauna lafiya ba. Insha Allah sai mun ga ƙarshen mulkin Tchiani, kuma da yadda Allah Bazoum abin da baya so sai Allah ya sake shi. Kuma muna roƙon Allah, duk masoya Bazoum, mu roƙi Allah, Allah ya fito da shi, Allah Ubangiji ya raba shi daga hannun waɗannan 'yan sarin daƙiƙai wanda ba sa kishin al'ummarsu, ba sa kishin ƙasarsu. Abin da zan faɗa.